Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan abubuwa da suka shafi fitattun jaruman Kannywood. Idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Bayan Allah uku kawai a masana'antar Kannywood sun ishi mu gane cewa Sarkin Waƙa da Ladin Cima suna da gaskiya. Tun dai bayan hirar da aka yi da Hajiya Ladin Cima a BBC Hausa, wacce wannan hira ta bar baya da ƙura. Hakan ya sa har Naziru Sarkin Waƙa ya tsoma baki cikin wannan magana, wanda daga nan ne rikici ya ɓarke. Amma a yanzu an samu maslaha ga lamarin. To sai dai har yanzu jama'a na ci gaba da sharhi akan batun. Wata gidan jarida a kafar sada zumunta na Facebook mai suna Arewa Media sun wallafa wani rahoto a shafinsu inda suka bayyana cewa bayan Allah uku kawai a masana'antar Kannywood sun ishi mu gane cewa Sarkin Waƙa da Ladin Cima suna da gaskiya a cikin wannan al'amari. Arewa Media sun wallafa kamar haka. Iya wayannan bayan zaka kalla kasancewa kalaman Ladin Cima da na Naziru suna da gaskiya. Harkar fim harka ce wacce zaka rasa gane bayanta, ka rasa gane gabanta. Sau tari zaka ga wanda suka yi suna suka ɗaukaka sosai tun a farkonta, ba sa samun wata riba sai dai ta zamo kusan silar rasuwarsu, musamman ma mazan da ke cikinta. Za ka ga yarinya wacce bata wuce shekara 1, 2 zuwa 3 ba a masana'antar, amma za ka ga ta mallaki abin da wanda ya shekara 30 bai mallaka ba a masana'antar, kuma ba tare da ya daina harkar ba ko kuma ya daina fitowa a cikin manyan fina-finai. Shin wai me yake jawo hakan? Wannan amsar ita ce dai masu kallo da saurare kullum suke buƙatar fitowarta, amma har yau bata fito ba. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.